Ba don ma sha'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallama baya karewa, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa: "Wa ta'dadu ayil Mustafa laysa nafi'an, wa laysa ushairal ushri ma fi sahaifi." Ba don haka ba, tun farkon dare zuwa yanzu ai sai ya ce ma komi da komi an gama komi. Amma da yake sha'ani ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shi sha'anin Annabi baya karewa. Allah Maɗaukaki ya fifitar da shi a cikin halitta gaba ɗaya, kamar yadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana a cikin hadisi wanda aka kawo a cikin Shifa'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna Allaha azza wa jalla ikhtara khalqahu, summa ikhtara minhum bani Adama, summa ikhtara bani Adama, fakhtara minhumul araba, summa ikhtara al-araba, fakhtara minhum Quraishan, summa ikhtara Quraishan, fakhtara minhum bani Hashim, summa ikhtara bani Hashimin, fakhtarani minhum. Falam azal ana khiyarun min khiyar. Ala faman ahabbal araba fa bi hubbi ahabbahum, wa man abghadal araba fa bi bughdi abghadahum." Allah Maɗaukaki ya yi zaɓi a cikin halittansa gaba ɗaya. Allah yana son halittansa. Zaɓaɓɓiya ce. A cikin halittansa Allah sai ya sake yin zaɓi har yanzu, sai ya zaɓi Larabawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana a cikin hadisai da yawa. Wani hadisi ya ce: "Ahibbul araba li salasin, li anni arabiyyun, wal Qur'anu arabiyyun, wa kalamu ahlil jannati fil jannati arabiyyun." To Allah Maɗaukaki sai ya zaɓi Larabawa, sai Allah ya sake yin zaɓi har yanzu a cikin Larabawa, sai Allah ya zaɓi Quraishawa. Allah ya sake yin zaɓi a cikin Quraishawa har yanzu, sai Allah ya zaɓi Bani Hashim. A cikin Bani Hashim, Allah ya sake yin zaɓi, sai ya zaɓe ni, ni Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓe. Yake fa ala faman ahabbal araba, duk wanda ya so Larabawa to ya so su ne don yana so na. Wanda ya ƙi Larabawa ya ƙi su ne ta dalili na, saboda baya so na, ni Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ya ƙara mana son Larabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umartar mu mu so Larabawan saboda abubuwa guda uku. To ni annabinku sallallahu alaihi wasallam, ni annabinku Balarabe ne. To ashe ya kai mu so Larabawa saboda wannan abu. Kuma na biyu kuma, Qur'ani an saukar da shi a cikin luga ta Larabci, Qur'anan Arabiya. Don haka ku so Larabawa ta wannan ɓarayin har yanzu. Kuma maganan ‘yan aljanna a cikin aljanna shi ma Larabcin ake yi. Don haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya fifitar da shi a cikin kowane irin halitta, Allah ya zaɓe shi. Cikin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin ganawa da yake da Allah, Allah yake umarta Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Sal ya Muhammad, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka roƙi mana wani abu in baka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa ma as'alu ya Rabbi, me zan roƙa ya kai Ubangiji na? Ittakhadhta Ibrahima khalilan, wasdafaita Nuhan, wa kallamta Musa takaliman, wa a'daita Sulaimana mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi." Ce Allah, to me zan roƙa? Na farko dai, an ka zaɓi, wato ka yi magana, ittakhadhta Ibrahima khalilan, wato ka riƙi Annabi Ibrahim badaɗinka ne. Annabi Nuhu kuma zaɓaɓɓenka ne. Annabi Musa kana magana da shi ba tare da wasiɗa ba, kallama Allahu Musa takalima. Annabi Sulaimana kuma ka ba shi mulkin da irin wannan mulkin bai dace a bayar da wani daga bayansa ba, to menene ya saura? Ina ya faɗi wa Allah haka. Allah Maɗaukaki ke faɗa masa: "Ma a'daituka khairun min zalika, a'daituka al-kausara, waja'altu ismaka ma'a ismi yunada fi jawfi samai, wa ghafartu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, tamshi fin nasi wa anta maghfuran, wa ja'altu al-arda tahuran laka wa li ummatika, wa ma ja'altu zalika li ahadin qablaka." Allah Maɗaukaki ce masa, abun da zan baka ya fi wannan du. Kai ya Rasulallahi, na baka Alkausara, inna a'dainakal kausara. Wannan tafki na Alkausara wanda ruwansa ya fi nono fari, kuma wanda ya sha wannan ruwan ba zai sake yin kishi ba har abada. Wannan tafki na baka shi, naka ne. Kuma waja'altu ismaka ma'a ismi yunada fi jawfi sama'i.
Na haɗa sunanka tare da sunana, ana kiran sunanka a cikin sararin samaniya. Mai kalmar shahada, in ya ce la ilaha illallahu, bai faɗi Muhammadun Rasulullahi, kalmar shahadan nan ba ta shiga ba. Haka nan mai kiran sallah, in ya ce ashhadu an la ilaha illallah, in bai faɗi ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, shi ma kiran sallansa ya lalace. Haka nan mai yin iqama, in ya ce ashhadu an la ilaha illallah, in ya tsallake ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, shi ma kira, wato iqamansa ta ɓaci. Don haka na haɗa sunanka da sunana, ya Rasulallahi. Ana kira sunanka a cikin sararin samaniya. Shine Maulana Shehu Ibrahim ya ce, wato yake cewa, wato Allah ya haɗa sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sunayensa, shine wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadu. Allah ya tsaga doga wancan na tsaga suna ne. Allah ya haɗa sunansa da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda girmama darajarsa har yanzu. Kuma shi na to ba mu lokaci ko. Kenan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ka ba mu lada, inda mu kuskure kuma Allah ka yafe mana. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah. Usman Gama, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbil alamin.
Shi kaɗai ya isa su kwana da wannan daren. Duk wanda aka bawa haka za ka
A'a, ba a kai mata, wancan suke yi.
Allah ya saka da alkhairi. Za mu mika abun magana wajen ɗan uwansa, ko Malam Yahaya Gamawa. Akramakallah, bismillah. Minti 10 zuwa 15.
10 ma ni ai min yawa ai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. To, ‘yan uwa musulmi, na muku salama irin ta musulunci, wai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna gabatar da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi mu cikin banu Adama masu daraja. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, "Laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Allah yana cewa, "Kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak." Allah yana cewa, "Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." To alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma muna manya-manyan shehanai da suke a wannan waje mai albarka salama, hususan Sharifi jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, jikan Maulana Shehu Ahmad Tijjani, jikan Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, da sauran waliyai da suke a wannan waje mai albarka. Mu gode wa Allah da ya haɗa fiskokinmu a wannan waje mai albarka, ba don komi ba sai don karanta maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, kuma muna wa Allah godiya bisa wannan lamana da wannan bawan Allah da ya yi mana a wannan waje mai albarka. Domin babu abin da ya mana daɗi kamar wannan lamana da shiru ya ce ya yi mana. Alhamdulillah, mu dama ba wani abu za mu faɗa ba, godiya ce za mu yi wa Allah, kuma muna gode wa dukkan bayin Allah da suka halarci wannan waje mai albarka, suke ta gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun magariba har zuwa yanzu. Duk wanda aka ce ya faɗa, ba zai rasa abun faɗa ba. To amma alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kuma shi Alhaji Mustapha wanda ya tara wannan al'umma don son Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma duk wanda ya faɗi wani abu a wannan waje da muke wannan fili, To Allah ya saka masa da alkhairi. Mu dama ba wa'azi za mu yi ba, ɗan taliki ne da dai aka ce a ce wani abu shikenan, alhamdulillah, an faɗa ya isa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dama an ce an bani minti 10, na ɗebi minti 2 ya isa. Alhamdulillah, bismillah.
Allah ya saka Shehu da alheri. Allah ya saka.
Da alkhairi. Khairul kalami ma qalla wa dalla wa afada. Allah ya saka da alkhairi. Kuma Imamu Ganga, wal amru ilayka, fanzur ma za ta fa'al.
Shehu. Bismillah, Shehu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وما توفيقي إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وأفوض أمري إلى الله. Hadarar Halifa Ashek Ismail, ainihin ƙarƙashin hadarar Maulana Ashek Tijjani bin Usman Zangon Bare-Bari radiyallahu ta'ala anhu, hadarar Maulana Ashek Harun Rashid, shehunmu, maulanmu a Sheikh Mahadi, a dukkanin ainihin mahalarta gaba ɗaya, kowa da laƙabinsa da matsayinsa da sunan da kowa ya fi so a ambace shi, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya yi mu daga cikin zaɓin da ya yi, wanda wannan zaɓin yana daga cikin abin alfahari, inda Allah yake cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas inna Allaha sami'un basir. Allah madaukakin sarki yana yin zaɓi daga cikin manzanni, kuma daga cikin mala'iku, kuma daga cikin mutane. To mu mutane da Allah ya zaɓe mu daga cikin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda soyayyar manzan Allah zaɓi ne, sai Allah ya zaɓe ka kannan za ka so shi. Saboda haka idan muka duba wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne. A cikin Alƙur'ani Allah yana gaya mana la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufi aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah fasawfa nutihi ajran azima. Allah ta'ala yake cewa duk ganawar da mutane suke yi, mafi yawanci babu alkhairi a cikinta sai dai abubuwa guda uku. Sai wanda zai bada umarni akan a bada sadaka. Umarni a bada sadaka yana iya shiga ɓangaren a ce kwamiti na zakka, ɓangaren tasirin musulunci, wanda a yanzu gashi nan attajirai an bar su zakka sun kacaccala ta, kowane attajiri yadda ya ga dama haka yake yi. Ga yadda Allah ya ce a yi, ba haka suke yi ba, sai yadda mutum zuciyarsa ta so. Yana da kyau malamai, jagorori, limamai, ni muridinku ne, lallai wannan a kafafen watsa labarai abu ne wanda ya kamata a maida hankali a kan shi, saboda zakkan nan tana daga cikin farilla na addini ga wanda Allah ya bawa dama. Wanda kuma bai samu dama ba ta faɗa a kan shi, kamar aikin hajji ne, wanda ya samu dama farilla ne a kan shi, wanda bai da dama ya faɗa a kan shi. Saboda haka Allah ta'ala yake cewa au ma'arufin, ko kuma kyakkyawan aiki. In muka duba, a zo a haɗu a ciyar da al'umma, a faɗi ainihin alkhairan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kyakkyawan aiki ne wanda ya kai ƙololuwar kyakkyawan aiki. Mu gode wa Allah da Allah ya zaɓe mu daga cikin al'ummar za su faɗi ainihin mutuncin manzan Allah da darajojinsa da alkhairansa. Saboda haka sai kuma sulhu tsakanin wanda suka saba, tsakanin wane da wane babu jituwa, tsakanin wane da wane akwai ‘yan kusakurai, ya zamo an zauna don maslaha a tsakaninsu. ‘Yan uwa, kar mu zamo daga cikin mutanen da ake ambata su da wani sunan da ba shi da daɗi, musamman al'umma na Nijeriya, abinda ake cewa annamimanci. Mutum ne wani ya gaya masa magana marar daɗi, kai kuma in ka je ka gaya wa wancan ba zai ji daɗi ba, sai ka ji wani ya kwashe ya je ya kai wa wanda ba zai ji daɗin ba. Wannan manzon Allah ya hana haka. Mu sani ƴan uwa, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malam mai Aqibatul Mawdi yana cewa wato alamatu hubbil Mustafa wato tabi'a lima ji'tu bihi.
Alamar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ainihin wato biyayya ga abin da ya zo da shi. Ɗabi'unmu su zamanto muna kwatanta koyi da Alƙur'ani, kamar yadda Allah yake cewa fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku, kuma ku yi wa Allah biyayya kuma manzon Allah biyayya gwargwadon ikon ku. Ku ji ku yi biyayya, sami'na wa ata'na. Ba da haka ainihin idan muka duba hadisi manzon Allah yake cewa wa ma amartukum bi fatu minhu mastata'tum. To duka dai Allah ta'ala sai ya ce wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillahi, duk wanda ya aikata wannan aiki dan neman yardar Allah, wa sawfa nutihi ajran azima, hakika za mu sa cikin rabo, rabo wanda yake mai girma. Saboda haka ainihin daga cikin minti 10 da aka bani, minti 5 na mahadara a taƙaice, minti 5 za mu hudubar hasbunallahu, zakirai sai a daga sauti mu ƙara shajja'a da ainihin abin da ke cikin rubanin hasbunallahu din. La ilaha illallah Muhammadun maulana. La ilaha illallah Muhammadun maulana. La ilaha illallah Muhammadun maulana. حسب المهيمن وحسب الواقي، حسب القديم الله، حسب الباقي مولانا.
Sharif Allah wa liman.
وقلت اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين.
Allah ya saka da alkhairi. Kamar a ce a bar ka ta yi.
To alhamdulillah.
Amma abin da muka ji ka amfana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Allahumma amin.
Allahu basatan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Za mu jira.
Insha Allah, insha Allah. Salam, alhamdulillah.
Zai karanta mana ‘yan gida ce za a yi, takwarana ne kuma kawuna ne, kuma yana gaban wani karanta alburda, ganin karanta alburda da alburda ne, amma alburda zai karanta samu tabarruki da haihuwa. Don haka a aka muka takwarana kuma kawuna, bismillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أمن تذكر جيران بذي سلم مذلت دمعا جرى من مقلة بدمي.
مولاي صل
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إدمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فما لعينيك إن قلت اكف فهمتا وما لقلبك إن قلت استفق يهمي.
مولاي صل
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. أيحسب السب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا لائمي في الهوى الأزري معذرة مني إليك ولو أنسبت لم تلمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وأثبت الوجد خدي أبرة وذنا مثل البحار على خديك والعنم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
نعم سرى ضيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذات بالعالم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا لائمي في الهوى الأزري معذرة مني إليك ولو أنسبت لم تلمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أتتك حالي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دائي بمنحسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محلتني النسى لكن لست أسمعه إن المحب عن الأزال في سممي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
إن اتهمت نسيها الشيب في أزل والشيب أبعد في نس عن التهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فإن أمارتي بالسوء ما اتأزت من جالها بنزير الشيب والحرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ولا أعدت من البيل الجميل كرادف ألم براسي غير مهتشم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لو كنت أعلم أني ما أوكره كتمت سرا بدالي منه بالكتم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وكل آية أتى الرسل الكرام بها فإنما تسلت من نوره بهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كأنه وهو فرد من جلالته في أسكر حين تلقاه وفي هشم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كأنما اللؤلؤ المكنون في سدف من بعد نيمندك منه ومبتسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لا ديب يعدل تربا دم أزمه دوبال منتشك منه وملتسم.
مولاي صل
سلم دائما أبدا على حبيبك خير أبان مولده عن بأنسره يا ديب مبتدأ منه ومختتم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد انذروا بهلول البؤس والنقم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وبات إيوان كسرى وهو منسدئ كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنار ساهي العين من سدم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وساء ساوة أن غادت بحيرتها ورد واردها بالجيز حين زمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كأن بالنار ما بالماء من بلل وزنا وبالماء ما بالنار من درم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
والجن تهتف والأنوار سادئة والحق يظهر من معنى ومن كلم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أم وسموا فإيلان البشائر لم تسمع وبارقة الأنذار لم تشمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المؤوج لم يقم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وبعد ما آينوا في الأبد من شهوب منقدة وفق ما في الأرض من سنم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشادين يقفو إسر منهزم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كأنهم هربا أبدال أبرهة أو أسكر بالحسام الراحتيه رمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
نبذا به بعد تسبيحهم ببذنهما نبذ المسبح من أشاء ملتقم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Al'umman manzan Allah, masoya manzan Allah, wannan wajen kaɗai ya isa cewar alama ta soyayyar mu ga manzan Allah. Tun da daddare har yanzu ana wannan waje, ba wanda ya kosa. Don haka wannan gaba ce aka zo, gaba ce ta ƙara dukufa wajen addu'a, addu'a, roƙon wa kanmu, roƙon wa iyayenmu, roƙon wa ƙasarmu. Wannan taɓarɓarewar al'amurka, muna roƙon Allah, muna kamun ƙafa da ƙofar Ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yaye mana abin da ke damu.
Amin.
Allah ya biya mana dukkanin bukatun. Wannan tattalin arziki na wannan ƙasa, ya gyara mana shi. Allah, subsidy da aka cire, Allah ka ba mu subsidy daga wajenka. Allah ka taimaki al'umman manzon Allah. Allah, abin da ke damu mu, Allah ka yaye mana. Yan kasuwa, Allah ka taimake mu, ka taimake su a kasuwanci. Ma'aikata gwamnati, Allah ka taimake su. Wanda ba su da aiki, Allah ka ba su. Wanda ba su da sana'a, Allah ka ba su. Allah ka yaye zaman kashe wando a cikin mu. Allah ka ƙara mana soyayyar manzon Allah. Allah, da abin da ke damu mu na rayuwa, Allah ka yaye mana. Allah, abin da muke nema kuma, Allah ka ba mu alfarman manzon Allah alaihi wasallam.
sallallahu
Wanda suka shirya wannan mazauni kwana wajen 3, sati guda ana ta shiri, shekara guda, Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Wanda suka faranta mana cikin wannan dare, sawa'un da muhadara da ciyarwa da shayarwa da ma nutsuwa, Allah ka saka wa kowa da alkhairi. Allah, gwargwadon abin da muka zo da shi na mazubi na rayuwar mu ta duniya da rayuwar mu ta lahira, Allah ka cika mana alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, sanad wanda ya sanadin wannan zaman, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka mai da Sharif gida lafiya. Allah ka mai da Sharif gida lafiya, da duk malaman da suka zo wannan waje da kowa ma, Allah ka mai da shi lafiya. A maƙota, muna miƙa godiyarmu ta musamman a gare ku. Mun sani cewar yau da kun ga dama, da watakila a ce ba haka abin zai tafi ba, amma kuma mun sani cewar wato haƙuri da duk abin da ake gani, watakila ma wani ba aƙida ɗaya ba, amma duka aka yi haƙuri da wannan abubuwa da aka gabatar. To Allah ya saka muku da alkhairi. Muna roƙon sa buƙatarsa. Akwai aminin Alhaji Mustapha a Bajoga, Alhaji Sani Bajoga, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ya buɗe gidan shi, ya buɗe aljihun shi, ya buɗe zuciyar shi, kowa yana ciki ga gidan shi na ana ta kai da komowa, da AIG Sadiq Idris, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai aminin Alhaji Mustapha, ni ma kuma amini na dan uwana Alhaji Yakubu, irin hidimar da yake ita ma Allah ya saka masa da alkhairi. Mata da suka yi girke-girke da kuma masu dafa ataya da masu kai, kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Abdulkadir mai biredi, Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗanda suka taraban nama suke farantawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai makwata a nan, Isa ga Fanambita, Allah ya saka masa shi ma da alkhairi. Manya-manyan malamai da suka zo, akwai Sharif Musa, shi bai karɓi kalma ba, amma duk kalmar da ake gabatarwa to da sa hannun shi a ciki. Wai ta mahaukaci, duk da dai ba lokacin ba ne, to amma dai Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna dukufa wannan lokaci, lokaci ne na karɓar addu'a. Allah, muna kuka, muna kamun kafa. Allah, muna kamun kafa da manzon Allah. Allah, bukatun yawa gare su, wasu ma sai mun fita za mu tuna. Allah, a wannan matsayi da muke tsaye, Ƙofar manzan Allah, Allah muna roƙonka, Allah ka biya mana dukkanin buƙatunmu, Allah ka biya mana dukkanin buƙatunmu, Allah ka biya mana dan manzan Allah Allah ka samu cika da imani, Allah ka biya mana imanin mu, buƙatun mu na alkhairi Allah biya mana su, Abin da muke so Allah mana magani shi, Allah zaunar da mu lafiya, Allah ya kiyaye mu da kiyayewar shi, malaman mu da iyayen mu Allah saka musu da alkhairi, wanda suka riga mu gidan gaskiya da dukkan musulmi Allah ji kansu, Allah ya rufa mana asiri duniya, Allah ya rufa mana asiri lahira, marasa lafiya mu Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ka daɗa mana ita, ka kiyaye mana ita, Allah ka kiyaye mu da talauci da hasara da tsautsayi da hatsari da taɓewa da lalacewa da wauta da hauka.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Amin.
Allah ka kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, mugun labari.
Amin. Amin.
Allah malaman mu, iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka jaddada rahama a gare su, ka ƙara haskaka makwancin su. Allah wanda kuma suke raye, Allah ka ƙara jan rayuwarmu da mu da su gabaki ɗaya, su kuma ta sa mana albarka. Allah muna roƙonka a wannan waje, mahaifan Alhaji Mustapha, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka haskaka makwancinsu, Allah ka haskaka makwancinsu, Allah ka haskaka makwancin Halifa Sama'ila, Allah ka haskaka makwancin Halifa Sama'ila. Wannan koyarwa da shayarwa da yi, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka raya zuriya, yara, Allah ka ƙara albarka a cikinsu, iyalanmu gabaki ɗaya, Allah ka ƙara albarka, ka ƙara kiyaye mu da mu da su gabaki ɗaya. Wannan sace-sacen al'umma da ake, Allah ka yaye mana gabaki ɗaya, Allah ka yaye mana gabaki ɗaya, Allah ka sanya wannan al'amari ya zamanto tarihi. Akwai wanda suka zo daga nesa, Allah ka maida su gidajensu lafiya. Motoci daga gamawa ba su da adadi, mutanen da suka zo Allah ne, Allah kaɗai ya san su. Kai banda ma mutane da suka zo, akwai wanda ma ba mutane ba ne suna wannan wajen, duka al'umman manzon Allah ne. Allah ka maida kowa gida lafiya da mutanen da aljanin gabaki ɗaya. Kai wanda ma suka kusa za su shiga gidansu, to Allah ka maida su gidajensu lafiya. Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana. Allah wanda suka sanya suka tallafa, Allah kaɗai ya san su, wanda suka tallafa, Allah ka tallafa musu, Allah ka tallafa musu.
Amin.
Allah ko da shawara mutum ya tallafa, to Allah ka tallafa masa da abin da ya fi shawara. Allah ka biya wa kowa bukatu. Dukkan abin da aka gani an yi shi ne dan manzon Allah. Duk abin da muka gani nan dan manzon Allah muka yi. Duk harka ga baki ɗaya dan manzon Allah ake yi. To Allah mu ma dan manzon Allah, Allah ka mana, Allah ka mana dan manzon Allah. Abin da yake na fitar baki wanda aka yi a wannan waje, Allah ka mana afuwa, jazaba ce ta ɗauka aka yi ga baki ɗaya, ko mu muka yi ko wani ya gabata, duka jazaba ce. Allah muna roƙonka ka yafe mana gabaki ɗaya.
Amin.
Allah ka mana afuwa. Allah yadda muka haɗa a wannan waje, Allah ka sanya shekara mai zuwa tafi wannan, jin daɗin tafi ya fi wannan, walwala tafi wannan, arzikin ya fi wannan, kwanciyar hankali tafi wannan.
Amin. Amin.
Allah kada ka sanya wani a cikin ya rabu. Wa zalika ala Allah bi aziz.
Amin. Amin.
Akwai wanda suka riga mu gidan gaskiya, musamman akwai ɗan uwan ƙanin mu Fatahi, Allah ya jaddada masa rahama. A wannan ƙasa akwai Mahiru mai wanda ya diwani, bare da shi muka yi diwani a nan, kwana yana gabatar da diwani, Mahiru na Kuru, Allah ka jaddada masa rahama, Allah ka haskaka makwancinsa.
Amin.
Akwai mahaifin ɗan uwa na Alhaji Yakubu, mahaifinsa mahaifinmu ne gabaki ɗaya, bawan Allah ya rayu cikin Allah, ya nuna mu'jiza tafiyar shi, ya nuna karama, Allah ka jaddada masa rahama. Allah ka jaddada masa rahama.
Amin ya Rabb. Amin.
Allah akwai mahaifin ciyaman ɗin wannan kwamiti gabaki ɗaya, Alhaji mai ga Alhaji Abdullahi mai gari, ana Alhaji Salisu, wanda bai daɗe ba da rasuwa, shi ma Allah ka jaddada masa rahama. Da akwai mai ɗakin sa iyan Safiya, Allah ka jaddada mata rahama, da sauran ƴan uwa gabaki ɗaya wanda duk muka manta suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka jaddada masa rahama alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙasa tamu Allah ka daidaita mana ita. Dukkanin abin da yake ba daidai ba a cikin wannan ƙasa, Allah ka daidaita mana shi, ka daidaita mana gwamnatocinmu, Allah ka daidaita mana shugabanninmu, Allah ka daidaita mana malamanmu. Wannan zage-zage da wasu suke yi a Facebook, ba su da aikin yi sai zagin malamai. Allah duk wanda ba zai shiru ba, Allah ka kurumtar da shi, Allah ka sanya shi da Facebook ɗin har abada.
Amin.
Gashi yana raye, la ya mutu fiha wa la Yahya. Kada ma ya ga Facebook ɗin, bari ma ya dinga aiwatar da irin wa'annan abubuwa na zagin bayan Allah. Allah ka mana maganin wannan, ba ma jin daɗi. Wasu sun mai da wannan sana'a, sun mai da shi siyasa, zagin malamai. To Allah ka kuruntar da su, Allah ka makantar da su, Allah ka sanya su da Facebook sai dai su ji labari. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mutanen Falastin, Jama'a, mu ta musu addu'a. Makirci na Yahudawa da suke ta kashe mutane a Falastin, Allah ka mana maganin su.
Amin ya Rabb.
Allah ka aiko musu irin rundunar da ka aiko wa Ahzab.
Amin ya Rabb.
Allah ka girgiza su, ka rauraya su.
Amin ya Rabb.
Arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawa. Allah ka yi wa Yahudawa haka.
Amin.
Duk wanda suke taimaka musu.
Amin.
Allah ka zaunar da al'ummar musulmai lafiya.
Amin ya Rabb.
Inda musulmai suke, Allah ka zaunar da su lafiya.
Amin ya
Allah ka haɗa kan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Za mu ba Sharif Musa ya rufe mana da addu'a. Duk koyi wanda ya kai za ka rufe mana da addu'a. Ba sharifi ne, dakta ne, kuma malami ne. Don haka aka maka lawa cika mana da addu'a. Kuma daga Alarar Sharif Ibrahim Sani radiyallahu ta'ala anhu, malami ne na ƙarshe, amma saboda tawadu ya ƙi karɓar kalma. Don haka Sharif, a cika mana da addu'a.
فاتحة وصلاة الفاتح. لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبدا على حبيبك خير. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تحلى باسم منتقم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نفس لا تقنطي من زلة عزمت إن الكبائر في الغفران كاللمم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب الإسيان في القسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخزم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
واللب بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعوه الأهوال ينهزم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وذلسوا بصلاة منك دائمة على النبي بمنحل ومنسجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما رنا العذبات البان ريح سبا وأضرب الإسهاد الإس بالنغم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أبياتها قد أتت 60 مع 100، فرج بها كربنا يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Jarjab. Allah ya saka
Kuma yadda aka sanar, Qur'ani za mu raba yanzu a yi sauka. Alai Shehu, a kawo Qur'ani za mu buɗe mai hadiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ƙara tawassuli, mu ƙara kuka, ya zama to shi ne kitabu misk. Don haka